Da kyau. Da sallah da tafsiri wanne yafi wani? Sallah ko? To sallah wanda bai kai shekaru na ba ya jata. Domin ni shekara na 10 yanzu, kowa ma ya sani. Shekara na 10. To saboda haka shi kuma wanda ya ja sallah akwai Amgube Salima. Shi yana da shekara, an ce yana shekara 6 ne, wasu kuma suka ce 7. Ya ja sallan wa'anda suke yan shekara 40 da yan shekara 60. To kaga na girme shi kenan. Ni 10 shi 6. Wasu kuma sun ce 7 ne, to ni ɗan 10 ne. To shi yanzu ya ja sallah. Kuma wa'anda ma ba su kai hakan ba ya ja su, wanda suka fi su shekaru ya ja sallah. So shi sahabi ne, shi da mahaifinsa suka zo gun manzon Allah aka musu wa'azi. Manzon Allah ya ce idan kuka koma gun wanda ya fi ku alƙur'ani shi zai zama muku sallah. Suka ce so ya Rasulullah. Suka koma garin su can mahaifi ya fa girma da mahaifi bai iya ɗaya fi shi karatun alƙur'ani. Mutane ɗaya fi alƙur'ani, ya za a yi? Mahaifin ne ya ce to kai ja mana sallah, abinda manzon Allah ya ce ya za a yi. Ya ja wa'anda suka fi shi shekaru, wasu ba su ma kai 6 ba, wasu ba su kai 7 ba, wasu ma sun fi, amma duk shi ya ja su sallah. Kaga wanda ma sallah ya fi tafsiri kenan to. To amma sai wanda haka ne ana so a mishi wannan hukuncin, ka wannan bai dace ba. To wai dan Allah ma yanzu malaman Najeriya dukkan su sai da suka kai 40 suka fara wa'azi. Wani gida ɗan iyakan shi 20, wani iyakan shi 50, wani iyakan shi 40. Amma ni an takura mun an ce dole ya kamata sai na girma zan fara tafsiri. Ko yanzu an mulke fuskan su da mai ne, ko zan fi ni kyau ne, ko dai ya ni ban gane ba. Ko dai ana son canza constitution din Najeriya ne? In dai ba shi ake so a canza ba, ya za a yi? In ban da nasu ma a ina shari'a ta ce mutum ba zai yi wa'azi ba sai ya kai shekara, sai ya girma?